Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na dafa'i. Mun zo muku da laƙani na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ina maza da mata da suke ta neman dafa'i. To albishirinku, ga sirrin dafa'i mun kawo muku don neman kariya daga kowane irin sharri. Tun daga kan sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrin dukkan wani abin halitta, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada. Duk wanda yake so Allah ya kiyaye shi kowane irin sharri, to ya amfani da wannan sirrin, zai samu kariya daga kowane irin sharri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na dafa'i, laƙani ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake neman dafa'i, kana so Allah ya kare ka kowane irin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin keke, sharrin mashin, sharrin mota, sharrin dare, sharrin rana. Kana so Allah ya kiyaye ka sharrin dukkan abin halitta, kana so Allah ya kiyaye ka sharrukan maƙiyanka, kana so Allah ya kiyaye ka sharrin masu yi maka hassada, da ke amfani da wannan sirrin, za ka samu kariya daga kowane irin sharri insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya kiyaye ki sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin keke, sharrin mashin, sharrin mota, sharrin dare, sharrin rana, sharrin dukkan wani abin halitta, kina so Allah ya tsare ki sharrukan maƙiya, kina so Allah ya kiyaye ki sharrukan mahassada, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu kariya daga kowane irin sharri da yardar Allah. Domin wannan dafa'i ne sadidan mujarrabi mai ƙarfin gaske. Duk wanda yake neman kariya, ko mace ko namiji, to ya amfani da wannan sirrin, zai samu kariya, zai samu hijabi daga kowane irin sharri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan namiji za ka yi shi don Allah ya kiyaye ka kowane irin sharri, ko mace ne za ki yi don Allah ya tsare ki kowane irin sharri. To ana yin sa ne idan an yi sallar asubahi da kuma in an yi sallar magariba. Bayan sallar asubahi da bayan sallar magariba ake yin sa. Idan mutum ya yi sallar asuba, ko mace ko namiji, to sai mutum bayan ya idar da sallah sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya yi wuridin wa ufawwidu amriya ilallahi innallaha basirun bil ibad 1111 bayan sallar asubahi. Idan mutum ya yi sallar magariba, tsakanin magariba da isha sai mutum ya yi wuridin wa ufawwidu amriya ilallahi innallaha basirun bil ibad, ana yin sa 1111. Bayan sallar asuba 1111, bayan sallar magariba, tsakanin magariba da isha 1111. Ana yin sa kuma tsawon kwana 13, amma ba a yin fashi. Rana ta 14 sai mutum ya samo wani abu, kyanta dai mutum ya samo abin da zai yanka ya zubar da jini. To sai mutum ya yi, kuma lokacin da mutum zai yi zai ƙudurta zai yi ne da niyyar Allah ya kiyaye shi kowane irin sharri, duk dai abin da mutum yake tsoro to sai ya ambata abin insha Allah. Domin wannan dafa'i ne mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, farraƙo, samun mijin aure, harkar kasuwanci, yin istihara akan waƴansu al'amura duka insha Allah muna ba da taimako da yardar Allah. Kuma irin mutanen Nijar, mutanen Libya, mutanen Burkina Faso, irin Mali, Gabon, Ghana, Algeria, Togo, irin su Saudi Arabia, Central Africa, irin su Cote d'Ivoire, duka muna muku fatan alkhairi insha Allahu. Domin muna ta ganin saƙonninku na fatan alkhairi da kuke mana. To mu ma muna muku fatan alkhairi kuma insha Allah dukkan wata buƙata da mutum yake da ita kowace iriya, in dai buƙatar nan ta alkhairi ne, insha Allah mu kuma in dai an tuntuɓe mu, to insha Allah za mu ba da gudunmawa ta musamman a kai insha Allahu ta'ala. Duka mutane muna muku fatan alkhairi kuma insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu. Mu kuma za mu yi ta ba ku sirrika cikin sauƙi kuma insha Allah ko da ace mutum yana buƙatar wani sirri ne ma na musamman, to insha Allah ko ta comment idan ya mana magana, insha Allah mu kuma za mu kawo masa. Kuma ko da irin mutane da suke neman aikin gwamnati ko wani ya ci bashin ka ya ƙi ya biya ka, to insha Allah duka muna ba da taimako ɓangaren wannan insha Allah. 'Yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu ya mana jagora. Bisalam.